Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan videos da muke kawo muku. Cikin kuma wannan shirin da muka samu suna POS lecture. Wannan shine episode 14. Na'am. Insha Allah a cikin wannan video zan yi muna takaitaccen bayani akan wato smart POS na kamfanin Moniepoint. Mu je zuwa. Shin ko ka san cewa kamfanin Moniepoint suna da POS kala uku sababbi? In ka haɗa da waccan tsohuwar, ya zan kala huɗu kenan. Ba ita nika nufi ba, ina nan dai outdated daga bakin wanda 3G zuwa 4G. Yanzu akwai dai ƙwara uku wanda suke aiki da su. Daga ciki akwai wadda Moniepoint suke bayarwa yanzu kamar yadda kuka gani. Wannan shine katon ɗin sabuwar POS ɗin Moniepoint, wanda kuma a gaskiya a yanzu dai ban san wata POS wadda ya zamanto take da ƙarfi kuma kamfani yake da ƙarfi da kuma tarin kwastomomi ba, kuma POS ɗin da ta yi arha irin wannan POS ɗin. Ina sayar da su gaba ɗaya, kowane iri yake buƙata, amma dai yau na zo in faɗa ma gaskiya al'amari. Yauwa, wannan shine. Bari in gwada ma yadda take a cikinta, saboda ko da wata rana kana da buƙata. Wannan shine sample ɗin POS ɗin. Idan ka kalla za ka ga tana da wani ɗan zumbutu haka, ka ganta da sauransu. POS ɗin ta yi kyau sosai. Nan ne wurin da ake sa wato paper, wato printer ɗinta. To, duka wannan POS ɗin da ake gani za ka iya samun ta akan kuɗi ɗan ƙalilan da ba su wuce ₦25,000 ba. Ba ko yasa na baku labarin wannan POS ɗin ba, saboda akwai wasu features da nake son yi muku bayani akan abin da ya shahi POS ɗin da take smart ce. Duk da Moniepoint, kamar yadda kun ka sani, wannan POS ɗin da aka gare su ta farko wadda ta zama popular da aka ce ma Topwise, ko in ce semi Android, ita kanta smart POS ce. Ba don komai ba saboda yanayin features ɗin nata irin na smart ne. Sai dai mu mun fi ɗabi'antuwa mu ga an zabga ma POS screen, wato gaba ɗaya ta zama babu keypad. Wannan shi zai samu iya fahimta cewa ita smart ce. To, tsakani da Allah, wannan POS ɗin ta Moniepoint, bayan arhar da aka gare ta, daga cikin features ɗinta na so yau in yi bayanin su gaba ɗaya. Ina cikin bidiyo nan kuma wata idea ta zo min wadda nika son yin aiki da ita, wato shine don in ba masu kallon mu dama kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Kafin bidiyo na gaba zan zo da specification idan na samu damar yin haka. Kaɗan zan gaya ma daga ciki shine na gaya muku ita smart, musamman irin wagga, tana baka damammaki. Daga cikin dama wadda wannan za ta iya baka shine ko da ka je da ATM ɗinka, kamar bayanin da muka yi can baya, ka yi withdraw ya rubuta decline, an kama debiting, ta wannan POS ɗin za ka iya wato yi login dispute, ka dawo da kuɗinka cikin account ɗinka. Statement da aka zuwa dole sai ka je banki ko ka requesting ɗin statement, da wannan POS ɗin wannan kala ɗin za ka iya requesting ɗin statement kuma za su baka statement ɗinka a nan wurin, ka tabbatar da matsala duk inda take. Bayan nan wurin kuma akwai wani features wanda wato aka ce ma NFC da mun yi bayani ne a baya, wanda idan mutum ya zo da ATM card ba dole sai ya sa ATM ɗin ba a cikin ta. Wannan POS ɗin gaba ɗaya tana da features ɗin. Idan kun kula za ku ga wani wuri ga nan a sama da wani alamar service. Lokacin da mutum ya zo yin withdrawing, da an kai wurin da zai soka ATM ɗin ne, azawa kawai zai yi a nan sama. Yana azawa shikenan kawai, deal done, wato an gama hulɗa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da nake so in gaya muku, dan na canza ra'ayina daga in bayar da wato details ɗin da nake so in ba da.
Kada ku ce muna ɓoye ilimi, lokaci zai yi insha Allahu wanda za a yi walƙiya, eh ƙwarai, kowa ya ga kowa. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, wannan videos da muke kawo muku ba wai su kamfanin Moniepoint suka ɗauki nauyi ba, a'a. Amma kamfanin TK1 Communication ɓangaren data services su suka ɗauka nauyi kawo yanzu na bankaɗo muku waɗannan videos da muke turo muku. Kuma za ku iya samun data mai sauƙi kuma mai inganci a website ɗin www.tk1communication.com.ng. Ku yi ƙoƙari ku danna muna subscribe a YouTube channel ɗinmu, kuma ku danna muna liking, ku yi sharing. Za ku iya danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a kowane lokaci idan mun ɗora. Mun gode, sai wani lokaci.